Danna subscribe domin kasancewa tare da mu, sai ku danna alamar ƙararrawa domin ganin shirye-shiryenmu a koda yaushe.
Dalilin da ya sa matashin nan ya sha fiya-fiya saboda Maryam Yahaya. Idan wannan shine zuwanka na farko, ka danna subscribe, idan kuma ka riga ka yi subscribing ɗinmu, ka danna like akan wannan bidiyon. Matashin ɗan asalin ƙaramar hukumar Gashuwa ta jihar Yobe ya zo jihar Kano ne saboda yana ƙaunar jarumar Kannywood Maryam Yahaya, inda ya nemi ganinta, amma hakan ya zama ƙura. Sai daga bisani yanke shawara ya buga mata waƙa, ƙila ta hakan zai samu su haɗu cikin sauƙi. Bayan ya yi waƙar, hakan bai yiwu ba, duk da dai ya ce abokan aikinta ne suke kawo masa tsaiko wajen ganinta. A ƙarshe dai matashin mai suna Kamal ya sha fiya-fiya a cikin fura saboda ganin Maryam Yahaya ɗin ya yi masa wahala, kuma shi ba zai iya jurewa ba, domin haka ya yanke shawarar kashe kansa. Bayan ya sha fiya-fiyan, ya yanke jiki ya faɗi, inda wasu suka taimaka aka kira Hisba aka sanar da su, inda suka tura mota aka ɗauke shi zuwa asibiti. A yanzu dai matashi Kamal ya dawo hayacinsa bayan ceto ransa da likita ya yi. A zantawar mu da matashin ya ce a yanzu ya haƙura, amma kuma duk da hakan yana son Maryam sosai. Masu sauraron mu, ko me ra'ayinku dangane da wannan abin da wannan bawan Allah ya aikata akan jaruma Maryam Yahaya? Ku danna subscribe domin samun labaran Kano da ɗuminsu daga tashar Duniyar Kannywood.